أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Rabi'un al'awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin hadisi Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan hadisi na 331 ne ko? Za mu tashi bisa kan hadisi na 332. Insha Allah ta'ala shine hadisin Ibn Umar. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد للتشهد وضع يده اليسرى على ركبتيه اليسرى واليمنى على اليمنى وعقد 53 وأشار بإصبعه السبابة. رواه مسلم. وفي رواية له وقبض أصابعه كلها وأشار بالتي تلي الإبهام. Daga Ibn Umar, yadda Allah ta tabbata a gare su, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya zauna domin yin tahiya, wada'a yadahu al-yusra ala rukubatayhi al-yusra, yana ɗora hannun shi na hagu akan gwiwan shi na hagu, wal yumna ala al-yumna, hannun dama ya ɗora shi akan gwiwan shi na dama, wa aqada 53, kuma sai ya kulla 53, wa ashara bi isbi'ihi as-sababa, kuma ya ɗora nuni da yatsan shi manuni. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi, wa qabada asabi'ahu kullaha, sai ya damƙe ‘yan yatsun shi gaba ɗayansu, wa ashara billati talil ibham, sai ya nuni da wacce take bima babban ɗan yatsa. Wannan hadisin na Ibn Umar cikin shi akwai karantar da mu yanda ake son hannayen mutum su kasance lokacin da yake zaman tahiya ko kuma lokacin da ya zauna bayan ɗagowa daga sujada. Shine ana son mutum ya ɗora hannun shi na hagu akan wato cinyar shi ta hagu kusa ga gwiwan shi, yatsun shi su fuskanci alƙibla su ma. Ya ɗora hannun shi na dama a bisa kan cinyar shi kusa ga gwiwan shi, yatsun shi su fuskanci alƙibla, kenan yatsun shi guda uku da ɗan ƙaramin yatsa da wanda yake bi mashi da yatsa na tsakiya, kenan sai manuni, shi kuma manuni zai nuna shi, shi kuma babban ɗan yatsa shi ma zai dunƙule shi. Kenan don haka lokacin da mutum ya zauna a zaman tahiya, zai dunƙule hannun shi haka na dama, sai ya ɗora shi haka akan cinyar shi, yana nunawa da wannan ɗan yatsan manuni. Sannan an rawaito cewa akwai wata sifa ta biyu, ita ce zai dunƙule ɗan yatsan shi wanga ƙarami da mai bi mashi da wannan na tsakiya, shi kuma wanga babban ɗan yatsan nashi sai ya haɗa shi da wannan na tsakiya, ya kamar ya yi kewaye, sai ya haka ya aza hannun shi haka. Kenan wannan shi ma ya zo cikin sifar yadda manzo Allah sallallahu yake ɗora hannun shi. Sannan akwai sifa na uku, shine zai ɗora hannun shi, hannayen shi kenan gaba ɗaya zai dunƙule su, sai wannan babban ɗan yatsan da shi da wannan manonin kenan sai ya sake su haka. Shi wannan ɗan yatsan yana haka, manonin yana haka, sai ya aza bisa cinye shi haka. Kenan wannan sigai guda uku dukkaninsu kowane mutum yayi sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana yin haka nan lokacin da ya zo. To kenan yin haka nan kin kuma wannan yana cikin mustahabbai na sallah. Da ce mutum ya ƙi kwata-kwata, ya aza hannun shi irin na hagun Irin yadda ya aza na hagu haka ya aza na dama, to babu wani tangarɗa tattare da shi, sai dai kawai ya bar mustahabbi daga cikin mustahabbai na sallah. Sannan idan mutum ya nuna ɗan yatsan nan nashi, wasu malamai sun ce nuni ne yake zuwa ga kaɗaita Allah, shara ne zuwa ga tauhidi nuna yatsan nan. Wasu kuma malamai sun ce wato nuni ne yake yi zuwa ga kamar yana addu'a ne, yana roƙon Allah, saboda manzo Allah sallallahu sau da yawa idan yana addu'a yana nuna ɗan yatsan shi, kamar yadda yake yi cikin huɗubar Juma'a. In yana addu'a a huɗubar Juma'a ba ya ɗaga hannuwan shi, sai dai ya ɗaga ɗan yatsan shi. To sai wasu suka ce nuni ne akan addu'a wannan ɗan yatsan da yake ɗaga, wasu suka ce nuni ne akan kaɗaita Allah da ɗaya tashi. Har ma wasu malaman fiƙihu suka ce guduma ce ta dukan shaiɗan, kenan yatsan nan da yake nunawa. To sai in ya nuna yatsan ya motsa shi koko dai kawai zai tada shi tsaye ne? To game da motsa shi malamai suna da saɓani. Akwai maganganu guda huɗu na malamai. Daga cikinsu akwai wanda suka ce zai yi ta motsa shi ne in ya ɗaga shi, ta motsa shi tun daga farko har ƙarshen sallamewa. Daga cikinsu akwai wanda suka ce zai motsa shi wani lokaci wani lokaci ya bar shi kahe. Daga cikinsu akwai wanda suka ce zai bar shi kahe ne dindindin. Daga cikinsu akwai wanda suka ce zai ɗora motsa shi ne lokacin da yake cewa ashhadu an la ilaha illallah. Lokacin da yake faɗin haka, daidai lokacin ne zai motsa shi. Daga cikinsu akwai wanda suka ce zai motsa shi ne lokacin da yake yin addu'o'i. Allahu a'lam. Don haka kenan idan mutum ya motsa ɗan yatsan shi, motsawan kenan bai da matsala. Ya tabbata cikin sifar sallar manzon Allah sallam yana kalkaɗa ɗan yatsan shi. Don haka kenan babu matsala idan mutum ya motsa shi. Shi yasa wannan hadisin na Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah sallam ya kasance idan ya zauna domin tahiya, to yana ɗora hannun shi na hagu akan gwiwoyin shi na hagu, na dama akan na dama, wa aqada 53, kuma sai ya kulle yatsun shi kulli wanda yake nuni akan 53. To wannan kuma wata hanya ce daga cikin hanyoyi na lissahi a wajen Larabawa a da, wanda suke ce mashi hisabul asabi', kenan lissahi da 'yan yatsu, ko kuma wasu suna ce mashi jadwalul asabi', kamar yadda akwai kalolin lissahi a wajen Laraba a da, kamar hisabul jummal da makamantansu. To wannan wani kala ne daga cikin kalolin lissahi a da ake amfani da shi lokacin da ba iya rubutu ba iya karatu, musamman wajen abin da ya shafi karatun rabon gado da sauransu. Kenan Imamu San'ani ya kawo misalai na wannan lissafin a cikin littafin shi wanda yake sharhin Bulugul Maram Subul Salam. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala iltafata ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abdullahi dan Mas'ud yadda Allah ta tabbata a gare shi, yace ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya waiwayo zuwa gare mu. Faƙala sai ya ce, idza salla ahadukum falyaqul, idan ɗayanku yayi sallah to ya ce attahiyyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi, sannan ya zabi addu'ar da ta hibirge shi, fa yad'u, sai ya roki Allah. Muttafaqun alayhi. Wal lafzu lil Bukhari, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, kuma lafazin nan na Bukhari ne. Walin Nasa'i kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud. Lafazin Nasa'i yace mun kasance muna faɗi gabanin a farlanta mamu tahiyya. Wali Ahmad, a lafazi na wajen Imamu Ahmad, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam allamahu tashahhuda wa amarahu an yu'allimahu an-nas. Lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koya mai tahiya kuma ya mai umarni ya koya ma mutane ita. Wannan hadisin na Abdullahi ibn Mas'ud yana karantar da yadda ake karanta tahiya a cikin sallah. Kuma A cikin riwayoyin da suka zo bisa kan tahiya, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud shine hadisi mahi shahara wanda malamai suke aiki da shi. Haka akwai riwayoyi daban-daban wanda suka zo da tahiya da lafuzza daban-daban kamar yanda wataƙilan malam zai ambata a nan. Amma dai riwayan da ta zo daga Abdullahi ibn Mas'ud ita ce riwaya mahi shahara, mahi inganci. Da haka malamai suke aiki da ita sama ga duk sauran. Kenan ita ce ya kamata mutum ya lizumta ya ɗorayi. Sauran riwayoyi da aka rawaito, in mutum ya canza ya yi wata kala wani lokaci, to babu matsala, domin saboda ya tsare wannan sunnai. Abdullahi ɗan Mas'udi yake cewa manzon Allah ya juyo zuwa gare mu, sai ya ce idan ɗayan ku yayi sallah to ya ce, kenan ya karanta wannan tahiyya, at-tahiyyatu lillahi. At-tahiyyatu ma'ana kalolin girmamawa, lillahi sun tabbata ga Allah. At-tahiyyat jam'i ne na at-tahiyyatu. At-tahiyyatu shi kuma shine at-ta'zim, girmamawa. Girmamawa ya tabbata ga Allah, dawwama da wanzuwa sun tabbata ga Allah, kaskantar da kai ya tabbata ga Allah, surmayawa da sunkuyawa da dukawa da gaisuwa duka sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'ana wannan attahiyatu lillah. Don haka duk wani kalan gaisuwa na dukawa don girmamawa da sunkuyawa da yin sujada, duk wani kalan girmamawa to ya tabbata ga Allah. Wassalawat, haka ma da salloli. As-salawat jam'i ne na as-salatu, shine salloli gaba ɗaya. Gaba ɗayan salloli, salloli na farilla da salloli na nafila, dukkaninsu sun tabbata ga Allah, na Allah ne dama. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dama salloli gaba ɗaya na Allah ne. To shine ya ce kamar yadda dukkanin wasu kaloli na gaishe-gaishe da girmamawa sun tabbata ga Allah, to haka nan ma salloli gaba ɗaya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tayyibat, at-tayyibat min al-aqwali wal af'al. At-tayyibat su ne ababe masu kyau, masu daɗi, su ne at-tayyibat. Don haka duk wani aiki mai kyau, duk wani kalma mai daɗi, to ya tabbata ga Allah. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan aiki ne mai kyau, ingantacce, tsarkakakke. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Don haka Allah ta'ala bai karɓan aiki sai mai kyau, ingantacce. To shine aka ce at-tayyibat, duk wasu kyawawan ababe na magana ko na aiki to sun tabbata ga Allah. Ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah. Al-Malikul Quddus Salamul Mu'min. Da haka assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah, assalam. To sannan kuma ana fassara shi da ma'anar assalam, ma'ana kuɓuta. Assalam, assalamatu min jami'il afat. Kuɓuta daga dukkanin wasu matsaloli. To don haka assalamu alaika kenan kuɓuta daga dukkanin aibi da tawaya da matsala ya tabbata a gare ka ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Annabiyu kenan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ake nihi, domin ma'arifa ya nuna shi. Ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Kalmar annabiyu daga annubu'a ne ko kuma annabuwa. Annubu'a shine arrifa'a, girma, ɗaukaka shine arrifa'a. Don haka an kira annabi ne annabi saboda matsayi ne wanda yake maɗaukakin matsayi. Wannan a yaren larabci kenan. Amma istilahi malamai sun ce Allah annabiyu shine man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit tabligh, wanda aka mashi wahayi ba a mai umarni ba ya isar. Shi kuma ar-rasuli shine man uhiya ilaihi wa umira bit tabligh, wanda aka mai wahayi kuma aka mai umarni ya isar. Da haka suke bambancewa tsakanin annabi da manzo da bambance-bambance guda biyu. Bambanci na farko shine dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin annabi ba ne manzo. Bambanci na gaba shine shi manzo shine wanda Allah ya lizimta mashi isar da saƙo zuwa ga mutane.
Ba wai in aka ce man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit tabligh, wanda aka mai wahayi ba a mai umarni ya isar ba. Isarwa ba shine ya kira mutane ba ko ya faɗa masu, a'a, isarwa shine cilasta ma mutane, ka hakace su in ba su yi ba. To don haka manzo shine wanda aka cilasta mashi cewa sai ya cilasta ma mutane biya, in ba haka ba ya yakace su. Shi kuma annabi shine wanda ba a ɗora mai haka ba. Suka ce wannan shine bambancin annabiyu da ar-rasul. Wasu kuma malamai sun faɗi wani bambancin wanda ba wannan ba. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuɓuta ta tabbata a gare ka ya kai annabi da rahamar Allah wa barakatuhu da albarkokin shi. Albarka shine wato wanzuwa alheri da haɓaka shi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kuɓuta ya tabbata a gare mu kuma ya tabbata akan bayan Allah salihai. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ce idan mutum ya faɗi haka to yayi sallama akan duk wani bawan Allah da yake cikin sama ko a ƙasa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida ina ƙudircewa a zuciyata kamar yadda nake faɗi da harshe na, babu wani wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah shi kaɗai. Wahdahu, kaga an kace ashhadu an la ilaha illallah dama ya zamo ya kumshi ababe guda biyu, annafi wal ithbat, korewa da tabbatarwa. Ka kore bauta daga duk wani wanda ba Allah ba, sannan ka tabbatar da ita ga Allah. To in ka ce wahdahu, wannan ƙarfafa tabbatarwa ne kai. In ka ce la sharika lahu, wannan ƙarfafa korewa ne kai. Kenan wahdahu wannan taukidi ne lil ithbat, la sharika lahu taukidi ne lin nafi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, abduhu bawan shi ne, wa rasuluhu kuma manzon shi ne. Ina shaidawa da haka, ina ƙudirce shi a zuciya, ina furta shi da harshe na. Annabi Muhammad abduhu bawan shi ne, wa rasuluhu kuma manzon shi ne. Hada abduhu wa rasuluhu yana da ma'ana mai kyau, domin an haɗa waɗannan biyun to mutum ya kore ma kanshi, wato ya kore ma kanshi tawaya, sannan kuma ya kore ma kanshi wuce iyaka. In ka ce abduhu bawan shi ne, yanzu ka ga nan wurin ka kore guluwi da wuce iyaka, ka tsaida manzo Allah sallallahu matsayin shi wanda ya dace da shi, shine bawan Allah, ba Allah ba, ba tsaran Allah ba, ba wanda yake daidai da Allah ba ko yake gogayya da Allah, a'a, bawan Allah. Wannan kaga ciki akwai tabbatar da haƙƙin manzo Allah sallallahu wanda ya dace da shi, abduhu bawan shi ne. In kuma ka ce wa rasuluhu, wa rasuluhu, to na wurin ka kore wato tauye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wasu ba su yarda da annabi ne ba, suna kallon shi makareci. To kaga kai kenan ka in ka ce abduhu ka kore guluwi, in ka ce wa rasuluhu ka kore takasir ko kuma tafrid. Dan haka ciki akwai kore al-ifrat wa tafrid, abduhu wa rasuluhu. To idan mutum ya faɗa haka, manzo Allah sallallahu ya ce thumma liyakhtar thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi. Sannan ya zaɓi addu'a daga cikin addu'o'i wanda ya fi burge shi. Kaga an bar addu'an sake kenan. Ya zaɓi kowace irin addu'a ya zaɓa. Sai dai akwai addu'o'i wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ma da sigar yayi umarni a ɗorai, to sai mutum ya gabatar da su, kuma yana da damar ya kawo duk wata addu'a shi, duk wata buƙatar shi ta duniya ko ta lahira, duk abin da yake kwaɗayi a wajen Allah sai ya kawo shi bayan gama tahiya. Fa ya da'u kenan, sai roki Allah da shi, muttafaqun alaihi. A lafazin Nasa'i ya ce kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud, mun kasance muna faɗi da gabanin a farɗanta mamu tahiya. To wannan lafazin ya nuna ashe tahiya farilla ne, wajibi ne yin tahiya. Don haka wasu malamai sun bambance tsakanin tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Sun ce tahiya ta farko sunna ce, tahiya ta biyu kuma rukuni ce. Wasu kuma suka ce tahiya ta farko wajibi ce, tahiya ta biyu rukuni ce.
Wasu kuma suka ce tahiya ta farko mustahabbi ce, tahiya ta biyu wajibi ce. Ala kulli hali dai, wato yin tahiya dole ne, domin wannan hadisin ya nuna qabla an yufrada alaina, kina ya nuna ashe farlanta ta ne akai. Sannan a riwayan Ahmad ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi tahiya kuma ya mai umarni ya koya ma mutane. Sannan kaga tahiya wadda ake karantawa cikin sallah ya nuna koyanta ake yi, ba zuwa ba ake kawai a tararame. Wali Muslim an Ibn Abbas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna at-tashahhud, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi ila akhirih. Wannan riwaya ta Ibn Abbas ce a cikin Sahih Muslim. Yana manzo Allah sallallahu yana koya mun tahiya, yana cewa at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Wannan wata siga ce daga cikin sigogi na tahiya. Idan mutum yayi ta wasu lokuta babu matsala, sallar shi ta yi kuma tahiyar shi ta yi. Yana mutum yana da damar yayi wannan sigai ko kuma yayi waccan, amma waccan ita ce ta fi shahara wajen malamai, ita malamai suka yi aiki da ita. To babu laihi wani lokaci sai mutum yayi irin wannan kalai dan ya riƙe ta ita ma. Wa an Fadala ibn Ubayd radiyallahu anhu qala sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum yana addu'a cikin sallan shi, wa lam yahmadillah wa lam yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Bai gode ma Allah ba, bai yi salati ba ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqala, sai ya ce ajila hadha, wannan yayi gaggawa. Thumma da'ahu, sannan ya kira shi. Faqala, sai ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayanku za ya yin sallah, kina addu'a ce a nan, idan ɗayanku za ya yin addu'a fal yabda bi tahmid rabbih, to ya fara godiya ga ubangijin shi, wasanawa alaihi, da yabo gare shi, thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salati ga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, thumma yad'u bima sha'a, sannan yayi addu'a da abin da yake so. Rawahu Ahmad wa thalatha, sahih Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu ya karantar da ladubba daga cikin ladubban addu'a, shine duk wanda zai yi addu'a a cikin sallan shi to ya fara gabatar da yabo ga Allah, ya yabi Allah, sannan ya kawo salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kaga idan mutum ya gabatar da tahiya akwai yabo ga Allah cikinta, sannan ya kawo salatin annabi, sannan sai ya faɗi buƙatocin shi. To haka nan ne dama cikin sallah. To banda cikin sallah ma, cikin duk lokacin da mutum za yin addu'a, wannan yana cikin ladubba na yin addu'a, ya gabatar da yabo ga Allah. Sai dai idan addu'a ta zamo wato muƙayyada ce, ta zo daga manzo Allah sallallahu cewa wuri kaza kaza yake karantawa kadai, to nan sai ka tsaya iya abin da manzo Allah sallallahu yake yi, ba sai ka kawo ba sauran. Amma duk inda ake yin addu'a a sake, to kana da damar ka bi ladubba na yin addu'a, ka fara da godiya ga Allah da yabo ga Allah, sannan ka kawo salati ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to sai ka roki Allah, sai Allah ya karɓa ma. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Bashir bin Sa'ad ya Rasulullah amarana Allah an nusalli alayka fa kaifa nusalli alayka fa sakata thumma qala qulu اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد والسلام كما علمتم. رواه مسلم. Wannan hadisin na Abu Mas'ud radiyallahu anhu. Abu Mas'ud shine Uqba bin Amir al-Ansari al-Badri. Shi Abu Mas'ud ana ce mashi al-Badri. Sai mutum ya ɗauka kamar ya je yaƙin Badaru, shi kuma bai je ba. Don haka ana ce mashi albadari ne sanadiyar ya zauna a wurin da ake kira Badaru. Ai Badar dama sunan waje ne. To shi baya cikin wanda suka je yaƙin Badar. Amma sau da yawa za ka ga an ce an Abi Mas'ud Uqba ibn Amir al-Badri radiyallahu anhu. Qala qala Bashir bin Sa'ad. Yace Bashir dan Sa'ad ya ce, wannan Bashir dan Sa'ad shine baban Nu'man ibn Bashir, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Bashir dan Sa'ad ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amarana Allahu an nusalli alayka.
Allah ya yi mamu umarni mu ɗora yi ma salati. Fa kaifa nusalli alayka, to yaya ne za mu yi ma salatin nan? To kaga tambaya yayi. Yaya za mu ma salati? Saboda Allah ya umarni a cikin suratul Ahzab, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'ikun shi suna yin salati ga annabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, ya ku wanda suka yi imani ku ɗora yin salati a gare shi. To Allah ya mamu umarni mu ɗora yi ma salati. Yaya ne za mu ɗora yi ma salatin nan? Fasakata. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Wasu sahabbai suke cewa sai da muka yi gurin inda bai zo da wannan tambayar ba. Muna ganin kamar ya sanya manzon Allah cikin takura, da manzon Allah ya shiru tsawon wani lokaci. Can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mai tambayar nan, haya noke. Sai ce ga nan ya ma'aikin Allah. Sai ya ce ƙulu, ku ɗora cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗora cewa ya Allah kayi salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kuma kayi salati ga alayen Annabi Muhammad. Su waye alayen shi? To kalmar al tana zuwa da ma'anar al'atba, mabiya. Kamar yadda Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga mabiyan fir'auna. Sannan kalmar al tana zuwa da ma'anar, wato tana zuwa da ma'anar makusanta, alqaraba, makusantan manzo Allah sallallahu. Don haka in ana zance a babin zakka aka ce alayen manzo Allah, kai tsaye makusantan shi ne, waɗanda cin zakka ya haramta a gare su. Alu aliyin, alu aqilun, al Abbas, su ne wa'annan. To in kuma ana zancen salati a nan, to kai tsaye ana nihin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana akwai ƙarin bayani cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Jala'ul Afham. Yana wannan ya kawo magana daki-daki akan fassara wannan salatin. Ka a wallafa littafin ne don ma ya fassara salatin annabi. Don haka kama sallaita ala Ibrahim, ka yi wa annabi da shi da mabiyan shi salati kamar irin yadda ka yi wa Annabi Ibrahim salati. Barik ala Muhammad, ka yi albarka ga annabi Muhammad wa ala ali Muhammad da mabiya annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Lalle kai abin godiya ne kuma mai girma ne a cikin tahalikai baki ɗaya. To kaga wannan shine salatin da ake karantawa. Kuma wannan shine mahihicin salati. Babu wani salati a bulbushin duniya wanda ya fi wannan. Da kaji mutum yana kayin wani salati da wasu lafuzza kuma yana cewa wanga salatin ya fi kowane a duniya, ƙarya ce yake. Wallahi ƙarya ce yake. Domin wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya koya shi. Babu wani salati sama ga wannan. Manzon Allah sallallahu aka tambaya yaya za mu yi maka salati, sai ya ce ku ɗora cewa kaza. Ya faɗa wa sahabban shi. Ayyawa manzon Allah sallallahu ya faɗa wa sahabban shi wannan salatin, amma sai daga baya wani ya gane shi ta mafarki ko ya gane shi ta bayan katanga bayan rasuwar shi da shekaru, sai ya bashi wani salati daban ya ce mashi kuma wannan salatin yahi. A in dai da gaske ne wani ya baka wani salati ya ce maka yahi wannan, to shi ɗan ne ya baka shi. In ya tabbata da gaske wani ya baka salati kuma ya faɗa ma ƙiri-ƙiri cewa yahi wanga, to ba mu kwankwanto cewa shaiɗan ne ya baka shi. Amma salati wanda ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu wannan shine. Duk da nan wurin da bid'a ta yi katutu a yankin mu na Afirka nan, sai zamana salatul fati shi ya fi shuhura, shi aka sani a da. Amma yanzu an fara mance shi, masha Allah. Da duk inda aka ce a yi salati, mutum bai ma iya wani salati ba sai wancan salati, salatul fati. Shi yasa ana zanen suna da ana zanen suna kamin mutane su gano gaskiya ko. Hakan zanen suna ya ɓace ɓatan kututu, ya ɓatan dabo, sai ka neme shi ka rasa. To da nan mara duk kullum ma in ka taso da safe akwai inda ake zanen suna, sai ga mutane da an yi sallah, kuma lokacin mutane sun yi tsare sallah asuba.
Saboda da an gama ta ake tahiya, kuma akwai waina, akwai tuwo, akwai ababe. Eh, to mutane da suka ga suna shan azaba akan bin gargajiya sai suka fara gano cewa wannan fa gaskiya ce. Ƙarshe sai aka bari. Yanzu ka duk da yanzu akwai ɗaiɗaiku, ka iya samun ɗaiɗaiku masu kahuwa 'yan gargajiya, amma dai wannan wuya ke da kwai yanzu da kuɗinka kana neman zanen suna mara ya ɓace. To aiki 'yan izalan su suka wayar ma mutane da kai. Tun ana faɗa ana ƙarya ce kuke, suna kawo hujjoji. An mutane suka kai suka gamsu, wallahi tallahi zanen sunan nan shikenan kasuwa 'yan zanen suna ta mutu. Amma an ka duba nan wurin, duk wanda ya kai shekara 20 ko sama ga haka, to sai ka tarda an mai zanen suna a nan cikin gari. Da wuya ka ga mutum ya kai shekara 20 a maraɗa ce ba a mai zanen suna ba. An yi saboda lokacin ko ina ma yi ake, ko ina yin shi ake. Akwai wahala sahiya ta waye baka ga ana shirye-shiryen zanen suna ba, unguwanni daban-daban. Wasu ma da an ƙare nan za su ruga can a shaho da su, su koma can wurin da makaɗa da maroƙa da limammai da sauransu. Kaga yanzu an bari ko. To da wajen zanen suna shi ake yi, in an zo ɗaurin aure shi ake yi, in an zo wajen mutuwa shi ake yi. Duk inda aka ce ayi salatin annabi sai ka ji mutum ya kawo salatul fati. A yi wa annabi salati, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Wai kuma saboda wasu ma haƙuri suke da shi salatul fati, wai ya abin da yasa aka ce ya hi kowane salati. Kaga shi wancan salatin ma'ana za a wulakantar da na annabi kenan. Kaga shi wancan salatin cewa yayi ka yi wa annabi kamar kwatankwacin yanda kama Annabi Ibrahim. Yau da shi da Ibrahim kin wahi wani daraja, kaga ya ba ma a gamawa. To shi kuma wanga cewa aka yi haƙƙa ƙadarihi wa miqdarihi azim. Kamar salati haƙƙa ƙadarihi, gwalgwadon girman shi, wa miqdarihi azim, da matsayin shi mai girma kenan, ba kamar irin na Annabi Ibrahim ba, a'a. Ka yi mai wanda yake gwalgwadon girman shi da matsayin shi. Ai duk sabbatunka in dai aka ce wanga annabi ne ya koya shi, to point. Duk abin da za ka faɗi kawai ƙarya ce kake. Wallahi sai ka ƙare wahalarka da li'irabinka da tajwidinka da kewaye-kewayenka, mu kawai mun san ƙarya ce kake. Babu yanda za a yi magana ka ta shiga gaban ta annabi ko falsafar ka ta shiga gaban ta annabi. Nabi za a tura wa karantar da addini har ya gama karantar da addini bai kawo salatul fati ba, sai daga baya wani dubara ya ce ya kawo mai shi kuma ya shiga gaban na annabi, wallahi ba yayyuwa. Ai karamci in za a masalatul fati sauƙi shine a ce ya halatta a yi shi, shine karamcin kuma shine sauƙi na ƙarshe, a ce eh ya halatta a yi shi, shine karamcin abin da za. Amma zancen cewa ya hi, ai ba zancen ka ce ya hi Qur'ani ba, wannan hauka ma ne da rudu. Cewa ya hi wanga salatin kadai yana nuna rashin kumyarka. Kuma zai ga mai cewa haka nan in an jima ya zo yana kore na annabi, kuna wulakatar da annabi, shi duk abin da ya shahi annabi sai ya ji wai ko karatu ake aka ce ai ba kai ba ko annabi ma ba ka ce kai annabi ake ce ma ko wannan mutane sai rena annabi ba su girmama annabi, ai annabi ya ƙarfin a ce mai ko. Yanzu da ce mashi ko annabi ma bai yi kaza ba, da kuma cewa salatin wani mutum ya na annabi, wani ne yake nuna rena annabi? Sai ka nuna a baki kai mai girmama annabi ne, amma da an ce salatin annabi ya na kowa sai ka ji haushi, sai ka ji kamar su kakka ne ake. Amma an ce na masoya annabi sai ka fito. To so annabi da baki ne ake yi, da magana ne. Inda haka nan ne ai da mun zama mawaka mi ta rairayawa. Inda waƙa ce ake yi ta son annabi, da waƙa za ka ji kala kala wanda baka taba ji ba. Don haka ba da waƙa ba ne son annabi. Son annabi addini ne, ibada ne. Yanzu ka ga yau 12 ga watan Rabiul Awwal ko yau ne maulidi. Yau ne maulidi, don haka 'yan maulidi yau ne suke son annabi. Mu kuma kullum cikin son shi muke. Su sai shekara ta kewayo. Yanzu inda maulidi shine son annabi, da ya zama kenan son annabi daga shekara sai shekara ko? Kaga wannan kaɗai ya ishe ya zama matsala. A ce maulidi shine son annabi, duk wanda baya maulidi baya son annabi. To ku son annabin naku sai shekara ta kuke yin shi. Kaga akwai matsala. Wannan ma kaɗai ya isa ya nuna ƙarya ne, duk wanda ya ce maulidi shine son annabi to ya san ƙarya ce yake.
In kuma ba ƙarya ba ce kake yi, to ga mana a musulunci shi son annabi shekara shekara ne aka ce ku taru ku so annabi, da kun so shi sai ku wace, kuma sai wata shekara ku ƙara taruwa ku so shi. A kowace kyabtawa dole ya zama kana son annabi. Da zaran ka aje son annabi daidai da minti ɗaya, to shikenan kai ba musulmi ba ne. Dole ne son annabi ya kasance tare da kai, ya lizimce ka dindindin. Ba ka da damar aje son annabi har sati guda, balle wata, balle a yi zancen shekara. To don haka masu son annabi na shekara-shekara yau ne za su hoto su yi rawa da kiɗi saboda ƙaunar annabi. Da haka wannan ƙarya ne, wallahi duk wanda ya ce maulidi shine son annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya yake. Wallahi ƙarya yake, tallahi billahi ƙarya ce yake. Saboda inda ba ƙarya ba ce yake yi, kaga Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai suna ƙaunar annabi, amma su taɓa yin maulidi ba. Kai har shehu wani wasu shehun nan ma naku ba su yi ba. To in son annabi shine yin maulidi kenan su ma maƙiyan shi ne. Da haka yana cikin rena hankalin mutane da kuma wasa cikin fage na ilimi. A samu wani mutum ya ƙaho hulla ga kwanya ko ya naɗa rawani ya ce ai maulidi shine son annabi, muna yi da annabi. Ka rena mutane ne kai, kuma ka gano kamar da sauran mutane ka maida su wato kai ba komi kenan. Don haka za ka ruɗa su ka musu cuwa-cuwa ka ce son annabi shine maulidi. A'a, ba shi ba ne son annabi. Maulidi ba shi ba ne son annabi, saboda an so annabi tun kan a fara maulidi. Maulidi a tarihin shi sai da aka ɗaruruwan shekaru ana musulunci kamin a fara yin shi a tarihin shi. Lalle maulidi bid'a ce wadda ta jima, saboda maulidi ina ga ya tunkari shekara 1000 ana yin shi ko? Eh, ya jima ana yin shi. To kuma wasu suna kafa hujja da wannan su ce ai shekaru ɗaruruwa ana ta yi. Shi ma wannan abin dariya ne da mamaki. An shekaru ɗaruruwa ana yin abu shi na zama gaskiya. Tun da aka halicci annabi Adama ba ɗan Adam na su da ƙarya ba, to ƙarya ta zama gaskiya kenan, ta zama daidai. Ka bincika tarihin shan giya da shi da maulidi ya shiga gaban wani. Ya hita jimawa, amma ana sha har yanzu. Ana sha har yanzu, amma daidai ne? Ba daidai ba ne. Don haka duk wani iskanci da Allah ya hana tun a da ne ake yin shi, tun kamin ma a saukar da wahayi. Hasali ma an saukar da wahayi saboda ana yi don a hana. To amma bai zama daidai ba har yanzu, kuma ba a daina ba. To cewa an jima ana yi, wannan yana nuna ma mamakin mutum. Da mutum kana son ka ga bahu da kanshi wanda ba da kai, to ka kalli mutumin da ke cewa wai shekara da shekaru ana tayan abu, a ce kuma wai ba da kyau. A ganin kenan ba ilimi cikin kan. Ya ne za ka ce shekara da shekaru ana tayan abu? Ka je ka tambayi duk jahilcin mutum, ya san duk tsohon tsoho ya tarda ana ƙarya duniya, ya tarda ana yinta, amma har yanzu bata taɓa rikidewa ba ta zama gaskiya. To don haka wannan kwata-kwata ba cikin babi na hujja ko na dalili. Kuma yanzu yin maulidi tun da son annabi ne, shikenan sai a tsaya kullum ma sai mutane sun yi nazari sun ga abin da za su cewa kan maulidi. Kullum sai sun yi nazari sun ga. Don haka dai maulidi baƙar bid'a ce, kuma bid'a wadda take da daɗi ga wasu, saboda ana yanka kaji, a yi ciye-ciye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi caccakulebu, a yi abubuwa da dama. Saboda haka kenan shi yasa ba su bari. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan salatin shine salatin da ya karantar kuma ya fi kowane salati. Wassalamu kama alimtu, ya ce shi kuma assalam kamar yanda kuka sani ne. Ma'ana kamar yanda kuka sani shine kamar yanda ya gabata ko? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan shine assalamu wanda aka ce wa sallimu taslima. Rawahu Muslim. Wa zada ibn Khuzaimah fihi fa kaifa nusalli alayka idha nahnu sallaina alayka fi salatina. Yaya za mu yi maka salati idan muka zo yi maka salati a cikin sallanmu? Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tashahhada ahadukum falyasta'id billahi min arba'in. Idan ɗayan ku yayi tahiya to ya nemi tsarin Allah daga ababe guda huɗu. Ya kuli ya ce Allahumma ya Allah inni a'udhu bika min azabi jahannam. Lallai ni ina neman tsarin ka game da azaba ta jahannama. Jahannama suna ne daga cikin sunayen wuta. Ana ce mata jahannama, ana ce mata sa'ira, ana ce mata hawiya, ana ce mata hutama, tana da sunaye daban-daban. Wa min azabil qabri, kuma daga azaban kabari. Wannan ciki akwai tabbatar da azaba a kabari. Dama kabari ko dai ya zamo dausayi daga cikin dausayi na aljanna ko kuma ya zamo wato wani rami daga cikin ramu na wuta.
Mutum yana samun ni'ima a cikin kabari idan ya zama cikin waɗanda suka samu dacewa, Allah samu ciki. Yana samun azaba cikin kabarin shi idan ya zama cikin taɓaɓɓu, Allah mamu tsari da su. Da haka wannan hadisi ya nuna cewa ka nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamat, kuma daga fitina ta rayuwa da ta mutuwa. To akwai fitintunu a cikin rayuwa masu tarin yawa. To kaga wannan addu'a in mutum ya lizumci yin ta, duk in kai sallah sai kai, ya Allah zai karɓa maka. Allah mai jin addu'a ne, mai karɓa addu'a ne, sami'un qaribun mujibud da'awati. Haka yana karɓan addu'a, yana kusa. Mutum ya lizumci faɗin wannan addu'o'in duka sallan da kai sai ka faɗi, ko nafila ko farilla, to insha Allah ta'ala zaka samu cikin wanda zaka shiga cikin wanda Allah zai amsa masu, ya tsare su game da azabar jahannama, ya tsare su game da azabar kabari. Haka ma fitinar rayuwa da ta mutuwa. Fitina ta rayuwa tana da yawa. Daga cikin fitinar rayuwa, wato akwai mutum ya bi sha'awoyin duniya, ya yi talaɓaɓiya daga addinin shi. Akwai fitina ta ashahawatu wa shubuhat, fitina ta sha'awoyi da fitina ta shubuha. Shubuha shine kawai sai a zo a yi ta ma wasa da ƙwaƙwalwa. Sai wani ya zo ya ce ma kaza daidai ne a addini, ai duk wanda bai yi kaza ba kahuri ne, ba mutumin kirki ba ne. Sai ya karanto ma aya, sai ka ji aya, eh, abin kamar haka ne. An jima wani ya zo ya ƙara tilla ka, to in ba a yi sannu ba sai ta laɓaɓiya ta ja ka, sai ka bi wani batacce ko wani ɗan bid'a saboda daɗin bakin shi. Sai kai dibin anya ba, to kaga idan ka bi shi ka goce, ka yi talaɓaɓiya, wannan kuma tana cikin fitina ta rayuwa. Ka zo ka bi shubuha, shikenan shubuha ta tahi da kai. To sannan haka ma akwai fitina ta sha'awa, ka bi sha'awoyin duniya su ruɗe ka, kawai su raba ka da Allah. To wannan yana fitina ta rayuwa. Fitina ta mutuwa kuma, wato akwai fitina da take bujiro ma mutum lokacin mutuwan shi. An ce lokacin mutuwan mutum shaidan yana zuwa ya bujiro mai da addinai daban-daban dan dai ya mutu akan addinin da ba musulunci ba. Amma in mutum mutumin kirki ne, ya rayu yana biyayya ga Allah, yana bin annabi sau da ƙafa, to Allah ya ɗauki alƙawalin cewa sai ya tabbatar da shi, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanda kuma ya zama munafiki ne ba haka ba, to ba Allah ba zai tabbatar da shi ba. Don haka sai shedan ya zo ya gilmo mai da wani addini, sai ya mutu akan shi, ya mutu ba Yahudi ko ya mutu ba maguje ko ya mutu akan da kaga wannan fitina ce. To fitnatul mahaya wal mamat, akwai jarrabawa ta rayuwa. Duk jarrabawar da Allah zai maka, ko cikin kanka da kanka, ko cikin iyalinka, ko cikin dukiyanka, duka yana cikin fitnatul mahaya. To kaga kana neman tsarin Allah game da wannan, domin wasu fitintunin in suka zo gaba suke yi da kai, sai su raba ka da aqidanka, su raba ka da Allah, su raba ka da annabi, su ɗora ka akan wani tafarki na wohi, kai ta goho kana zuwa kana wahala kana jira a rubuta lada a baka, alhali kuma aikin banza ne kake, sai ka yi ciko a lahira. Domin kaga wannan yana cikin fitinar rayuwa. A zo yanzu wani mutum da daɗin bakin shi kawai ya zo ya janye kai, ce ma kaza ne daidai, ya sa ka kai ta yanzu irin mutanen da ake sanyawa rawa cikin rana. Wani sai ga ana rana, zuwan shi tana hamatta, gashin hamattar shi ya jiƙa, amma yana ta jijjiga jikin shi, wai zikiri ne yake, wai haka na ake zikiri. Haka aka koya mai kuma shine yayi imani da shi. Kaga ya sha wahala da ya tada jijiyoyin jikin shi, kuma wallahi shi jiran yake samu lada akan haka. Ka gani ko ai zai ga surprise a lahira. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Abinda baya cikin lissafin su shi zai bayyana gare su a wajen Allah. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aikin su ya lalace tun a rayuwar duniya, amma su tsammani suke sun kyautata aiki. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Don haka mutum ya nemi tsarin Allah game da fitinar rayuwa da kuma fitina ta mutuwa. Wa min fitnatil masihid Dajjal, kuma daga fitinar wato Almasihu shine dujal, muttafaqun alayhi. To shi ma wannan fitinai ta Almasihu ta dujal, wannan babbar fitina ce. Manzo Allah sallallahu ya sifanta ta da fitina mai girma. Yace tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama ba a yi wata babban musiba ba irin zuwan dujal. Zuwan dujal tashin hankali ne, musiba ne. Don haka mutumin kirki bai fatan Allah bayyana dujal gaban shi, saboda dujal zai zo da shubuhohi.
Wanda yana iya yin gaba da kai. Kuma zai zo da abubuwa wanda suka saba wa al'ada. Duk abin da kake tunanin zaka ƙure shi da shi zai ga ya ƙi ƙuruwa. Zai zo da ido ɗaya amma ya ce shi Allah ne. Yasa manzon Allah ya ce inna rabbakum laysa bi'awan. Ubangijin ku ba ido ɗaya gare shi ba. To shi fa dujal ido ɗaya gare shi. Ga mutum da ido ɗaya ƙato yana cewa shi ne Allah. Kuma in ka tambaye ka ce to ka gwada mana alamomin kai ne Allah, zai ce mi kake so ya gwada ma? In kai ne Allah yanzu yanzun nan ka ce sama ta yi ruwa, sai ya ce sama ta yi ruwa sai ta yi. In kai ne Allah, akwai kaka na yau shekara shi 28 da ya mutu, ga kabarin shi nan je ka tado shi. Sai ya ce kabarin a ya ce mashi taso, taso bawa na. Kawai sai tsohon najadu ya taso, shaiɗan ne zai taso daga cikin kabarin. In shaiɗan ya taso sai ya fito sai ya bayyana da siffa komi da komi da kamanni. Kasan shaiɗan ya san kakanka. Ni zamani guda. Don haka sai ya taso kawai da kamanni irin nashi komi da komi. Sai ka gan shi ƙuri, ka ce eh shi ne. Ya ga dama ma sai ya ma nasiha ya ce ɗana a yi ma Allah ɗa. To ka gani. Don haka abinda duk kake neman dujal ya maka sai ya maka na wanda ya saba wa al'ada. Manzo Allah ya ce zai zo da wuta da aljanna. Amma wanda yake ce ma aljanna ita ce wutar Allah, wanda yake cewa ita ce wutar tashi, to da ya tallaka kawai ka tsira. Manzo Allah sallallahu ya yi wa al'umman shi gargaɗi, ya ce babu wani annabi sai da yamma al'umman shi gargaɗi game da Almasihu Dajjal. Amma babu annabin da ya bayyana ma al'umman shi bayani ƙararrakan dujal irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya fayyace bayani sosai akan dujal. Da haka wasu malamai in suna bayanin dujal suna ma iya nuna maka shi in ya fito, saboda tsananin yadda suka karance shi suka san shi sosai. Don haka to shine ake neman tsarin daga fitinar shi, saboda fitinar shi fitina ce mai girma. Ana ce mashi Almasihu saboda yana da shafaffen ido. Almasihu kenan mamsuhul ain, wanda aka shahe mai ido, ido guda gare shi gudan shafahe ne. To shi yasa shi malamai suke bambance shi da Isa. Isa ana ce mashi Almasihu amma masihul huda, shi kuma dujal ana ce mashi masihul dalala. Shi Isa abin da yasa ake ce mai Almasihu saboda yana shafan marar lahiya ya warke. Duk in ya shahi marar lahiya sai ya warke, shine ma'anan Almasihu na Isa. Shi kuma ma'anan Almasihu na dujal shine mai shafahen ido. Kuma a bisa goshin shi an rubuta kafir. Haka hadisi ya zo tabbatar da an rubuta kafiri, kuma kowa zai iya karantawa. Duk inda musulmi yake, wanda ya iya karatu da wanda bai iya ba zai iya karanta kafir. Kawai ga yanan kafiri aka rubuta, amma kuma da kafiri a goshi, kuma yana cewa shine Allah. Kuma Yahudawa ne za su bi shi. Manzon Allah ya ce al'ummar da za ta fi kowa biyayya gare shi su ne Yahudawa. Kuma har inda za a kashe shi sai da manzon Allah ya gai ko ya ce za a kashe shi a wani wuri inda ake ce mashi Babu Luddin. To Babu Luddin har yanzu sanannen wuri ne, yana nan cikin Palestine. Kuma Allah hikima gare shi, kaga yanda Yahudawan nan ke ta yaƙi suna ta bala'i sai sun zo sun tare cikin Palestine ko, wallahi alama shi ta tashin kiyama. Sai sun gama yaƙin da barazana, in sun ma mamaye Palestine sun tare, to sai Dujal ya fito cikin su. Don manzo Allah sallallahu ya tabbatar da inda Dujal zai fitowa cikin Yahudawa ne. Kuma a nan cikin Palestine za a kashe shi. To kakka yi mamakin wannan lamarin da Yahudawa suke, suna ta koran musulmi, suna ta kashewa, so suke su zo su mamaye garin su zauna gaba ɗaya. Wataƙila akwai hikima da gwaninta wadda Allah yake nihi ya tabbatar ta, wato tabbatar da alƙawalin shi wanda yi. Yanzu suna nan suna ta gangami duk inda Yahudu suke su taho a tare cikin Palestine. Kuma duk inda wasu kafiran duniya suke kama, ai kowa san zalunci ne suke ƙiri-ƙiri ya bayyana a duniya. Amma dai masu ƙarfin duniya sun yi tsaye suna kama masu sai an yi. To don haka dama nan ne Dujal zai hutawa, kuma cikinsu zai hutu. Wataƙila sai sun gama gangamin da cita sun halhaɗu gaba ɗaya sai Dujal ya bayyana cikinsu. To don haka manzo Allah dai ya karantar da al'umman shi cewa su ɗora neman tsari daga fitina ta Dujal. Ad-Dajjal an kira shi da haka saboda addajalu, daga addajal ne. Addajal shine shiddatul kadhib, Tsananin ƙarya. To shi mugun maƙaryaci ne, don wanda zai zo da ido guda ya ce shi ne Allah, ai wannan ya kai shirgegen maƙaryaci. To shi sa ake ce mai ad-dajjal. Kenan shi kanshi sunan nashi yana nuna wato ƙatan maƙaryaci ne. Wa fi riwayatin li Muslim, idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir. A wata riwaya ta Muslim, idan ɗayan ku ya gama tahiya na ƙarshe. Wa ana Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. Daga Abubakar Siddiq, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce ma ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, koya mani wata addu'a wadda zan ɗora roƙon Allah da ita a cikin sallata. Qala, sai ya ce, kul, ka ɗora cewa, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan addu'a da manzo Allah sallallahu ya koya wa Abubakar Siddiq, ita ma ya nuna yana daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi ya ɗore yi cikin sallar shi. Bayan ya gama tahiya ya fara addu'o'i, sai ya kawo wannan ya karanta ita ma, domin addu'a ce ta roƙon Allah ya gafarta zunubai. Duk wanda Allah ya gafarta mai zunuban shi ya mai rahama, to shikenan wannan ya tsira ya sha. To za mu tsaya akan wannan hadisi. Abinda makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.